Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
MK ne na kowa da baiti na na doso, shirin muradin zuciya da antin mu take yi, Zainab Mai Agogo.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, suna na Zainab Mai Agogo, ɗauke da ci gaban labarin Rayuwar Banuja. A can ƙasar Australia, su Mahasin abin ba a cewa komai, domin an sakar musu kuɗi masu keta misali. Yanzu shekarun Mahasin 15, amma babu club ɗin da bai sani ba. Kuma yana jin daɗin hakan domin 'yan mata suna ba shi haɗin kai. Kwata-kwata baya zuwa makaranta sai ranar exam, kuma da first class yake fitowa. Shema ma ba laifi, shekara 11 take, amma ta fara sanin maza, duk da har yanzu ba a yaga budurcinta ba. Amma wani lokacin idan ta shiga YouTube takan yi downloading dirty videos, kuma sau da yawa zuciyarta na shawartar ta cewa lokaci yayi da ya kamata ke ma ki sanya ake ji, Shaima. A haka a haka ake tafiyar da rayuwa a ɓangarori guda biyu. A masarautar Nurul Absar kuwa, Yarima Ubaid tsaye yake tamkar wanda aka yi wa albishir ɗin mutuwa. Dakaransa kansu gaba ɗaya a sauke yake kamar masu roƙon gafara. Haɗa yawu yake da ƙarfi, sai wani malolo ya yi sama ya dawo ƙasa. Taku ya fara yi har sai da ya zagaye su, sannan cikin kaushi ya ce, "Kuna da mintuna 2 kacal, ku gaya min wane ne ya faɗa wa mamana na ajiye mahaukaciya a ɗakin nan?" Shiru suka yi, cikin tsawa ya ce, "Ni dai na ce mara gaskiya dai ko a kogi gumi yake yi." Sauke bakinsa ke da wuya wani amintaccen bafadansa ya fara kyarma. Jawo Shobai da ya ce, "Zan baka horo akan zunubai guda biyu, Haidar. Na farko yaudara, na biyu ka ce da mamata mahaukaciya." Jikinsa na kyarma ya ce, "Dan Allah." Mari ya masa ya ce, "Laifi ɗaya ne bana yafewa a duniya, shine na bawa mutum amana kuma ya ci. Kai ne babban jakada na da na sake wa jiki, kasan sirrina, amma kai ka fara cin amanata." Zai yi magana ya katse shi da cewa, "Ka yi min shiru, na rantse ko maganar ka ba na son ji." Haka ya jawo shi, ya jawo linzamin wani haukataccen doki ya ɗaura a wuyan bafadan nasa. Haka dokin ya fara gudu babu ƙaƙƙautawa. Wuyan bafadan nan ɗaure yake, haka yake ta tsatsaga ihu. Jikinsa na bugun manyan tubalayen duwar watsu da itace, kamar mintuna 10 kansa ya rabu da gangar jikinsa. Dakarun da ke wurin kowa sai da ya rufe idanuwansa domin kisan ya yi baƙin muni. Kafin dokin ya tsaya, Gimbiya da sarki suka fito a firgice. Sarki saboda firgici sai da rawaninsa ya bar kansa. Gimbiya kuwa hawaye ne suka kubuce mata, ta tsare shi da ido cikin tuhuma. Hannayensa ya haɗe guri ɗaya, ya yi ƙasa da kansa ya ce, "Ku gafarce ni mama, ko kuka gaya min cewa alƙawari amsarsa kaya ne. To na ɗauka duk wanda ya sanya wa rayuwata ido sai na shafe babinsa a doron ƙasa. Ya kai miki tsegumin jin daɗi, kin yi hukunci, kin sa an ɗauke ta an yi nesa da ita. Yau sati ɗaya kenan babu labarinta, kuma ba ta cikin masarautar nan, domin da tana ciki na rantse jikina zai bani." Cikin ɗaga murya sarki ya ce, "Wai wace ce ita?" Ido cikin ido ya ɗago suka haɗa ido da sarki ya ce, "Idan lokaci ya yi za ku san wace ce. A halin yanzu abu ɗaya na sani, wata aba ce ita a rayuwata." Kallon bazata Gimbiya da sarki Nura Absar suka aika wa junansu. Babu wanda ya ce ufan, suka juya cikin ɓacin rai suka bar Ubaid a tsaye a filin gurin. Domin tun isowar su Gimbiya kowa ya watse. Yana wannan tsayen Hurul Aini ta ƙaraso kusa da shi cikin wata shiga mai fuskar hankali. A gabansa ta tsaya, ya juya mata baya, cije leɓe ta yi ta ce, "Ubaid, ka saurare ni don Allah, zan so mu yi magana mai muhimmanci da kai." "Na ji, idan na shirya zan sa a kira ki." Kwantar da murya ta ce, "Yarima, sai yaushe? Babu lokaci." Idan ta suka cika da ƙwalla, za ta yi magana ya daka mata tsawa. Da sauri ta juya ta fita. Kuyangi na nesa da su kamar taku 25, tana kawowa kusa da su suka take mata baya. Haka ranaku da darurruka masu tarin yawa da ban al'ajabi suka shuɗe. Bayan shekaru 7 cur, rana ta yi jajawur alamar faɗuwa. Ashna ce zaune a bakin makarantar Islamiyya, sai tattare wandonta take da ya yage. Hannunta ɗaya na riƙe da wuyan hijabinta wanda a zahiri da ta sake shi zai iya faɗawa gadon bayanta. Gashi alamun girma sun fara bayyana a jikinta. Sannan Allah ya zuba mata masifaffiyar kunya. Gabanta sai dukan uku uku yake yi, kasancewar ba kowa daga ita sai Allah. Ɗalibai sun tashi tun ƙarfe 5:30.
Tana wannan yanayi kunnuwanta suka jiyo sauti cikin wata zazzaƙar murya. Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illallah. Zumbur ta miƙe tsaye, wasu siraran hawaye suka baro ƙwayar idaniyarta. A fili ta ce, me ya tsaida yayana? Jin kowa bai bata amsa ba, ta ɗaga hannu sama ta ce, Allah ka dube ni, kar wani abu ya samu ɗan uwana Jadwal, domin na imani zan iya rasa rayuwata. Allah kai ne jigonmu. Tana wannan addu'ar duhun dare na sakkowa. Cikin tsoro da faɗuwar gaba ta biyo wani saƙo wanda babu kowa a cikinta sai zaune gari banza. Wani abin takaici da tayar da hankali, duk 'yan ƙasa da shekaru 18 ne masu tashan balaga. Addu'a take yi da ƙarfin gaske har ta kawo gurinsu. Cak ta tsaya sakamakon gabanta da wani ya sha tare da cewa nawa aka sanya farashi. Kafin ta yi magana wani ya haska mata fitila ya ƙare mata kallo, ga kaya nan fa sun fita amma ba su nuna ba. Yana ƙoƙarin kai hannu jikinta wani ya riƙe masa hannu da cewa ƙanwar mu ce fa. To ina ruwanmu, ai ko uwar mu ce. Dama ai ba ci zan yi ba, yanayin ƙarfin abun kawai nake son na ji, domin idan ka lura sabon fita ne. Cikin wata murya ya ce, haba dan Allah, ƙanwar Jadwal ce fa. Saurin dafe kansa yayi tare da cewa oh Ashna? Ya ce eh. Haƙuri ya bata tare da cewa Musti ya raka ta har gida. Zuciyarta baƙiƙirin ta yi mata. Ina yaya Jadwal ya san waɗannan 'yan shaye-shayen masu raba 'ya'ya mata da ƙimarsu da ƙarfin tsiya? Ina ya tafi? Yanzu tambayoyi biyu ne suka ɗaure mata kai, wanda duka amsoshinsu na gurin Jadwal, kuma ta yi imani baya ƙarya, zai faɗi gaskiya komai munin abin da ya aikata. A haka har suka isa bakin gate ɗin gidansu, sannan Musti ya yi juyowarsa ita kuma ta shiga ciki. Tana shiga gidan ta hau waige-waige ko za ta ga Robert da yake nema musu abinci, bata gani ba. Hankalinta a tashe ta durfafi ciki, gabanta ya tsananta faɗuwa. Haka ta kai tsakiyar gidan tana ta kwarara sallama. Hujera ta yi banza da ita, don duk abin da ya shafi Allah da manzansa to baya gabanta. Jin an yi shiru ta faɗa cikin gida ta yi lungunsu tare da fara yin alwala. A gaggauce ta tayar da sallah cikin yanayin tsoro. Bayan ta yi da sallama kawai ta yi, ta fara safa da marwa tsakanin cikin gida da waje. Lokaci zuwa lokaci zuciyarta ke tambayar ta ina yaya Jadwal? Ban sani ba, shine amsar take bawa kanta kenan a zahiri cikin muryar kuka. Tana wannan yawon aka kira sallar isha, ta gabatar da sallah har ta ƙare ba motsinsa. Tagumi ta zabga, hawaye na tsiyayowa cikin idanuwanta. Sai kalle-kalle take yi tamkar ɗan ƙauye ya sauka a birni. Haka ta ɗauki lokaci tana jiran gawan shanu. Kimanin ƙarfe 10 daidai idanuwanta sun yi fulu-fulu. Fuskar tana ɗauke da wani jan wahala, sai ga Haidar almajirinsu daga nesa ya ce, Ashna, wai ki zo ana kiran ki a waje. Kafin ya ƙarasa faɗa mata ta kusa fita daga farfajiyar gidan. Ko takalmi bata samu arzikin sakawa ba. Cak ta ja ta tsaya da ta ga police a tsaye, saboda ba kasafai alkhairi ke bayyanar da mai baƙin kaki ba. Bai yi kanta ba, domin bai taɓa tsammanin ita ce Ashna ba. Ita ce ta dake, amma daga nesa kana jin yadda zuciyarta ke bugawa da sauri-sauri. Tsayawa ta yi a gabansa don gaba ɗaya ta lalubi abin da za ta ce amma ta rasa. Baya ɗan ja kaɗan sannan ya ce, lafiya? Bakinta na rawa ta ce, yaya Jadwal. Sororo ya ce, ko ke ce Ashna? Eh, ni ce. Mamaki ya bayyana a fuskarsa ya ce, oke, yayanki Jadwal yana asibiti. Wani sabon tashin hankali ta ji domin tana bala'in tsoron ƙarfe kasancewar shine ya yanke zumuncinsu da Asir. Hannu ta ɗora aka ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, na bani na lalace. Rayuwa ta zama kuyangar ƙunci a gare ni. Me ya same shi? Dan Allah yana raye, dan Allah ka kai ni na gan shi. Police ɗin ya ɗauke kansa, gaba ɗaya ya rasa yadda zai yi. Ya ce, ki kwantar da hankalinki, shi da kansa ya yi min bayanin na zo na tafi da ke. To mu je, shi ne rayuwata gaba ɗaya wallahi. Ki shiru mu je. Ta ce to, ta faɗa jikinta na kyarmar bala'i. Mashin ya tada ta hau baya ya kama hanya. Tafiya yake da gudu amma sam ba ta gani. Ji take yi kamar ta buɗe ido ta ganta gaban yaya Jadwal. Tana cikin wannan rikicin ɓarin zuciyarta ya labarta mata Jadwal baya raye. Ihu ta kwarara a tsakiyar titi da ƙarfin gaske wanda har sai da ya haddasa ƙaramin accident a titin domin babu wanda ya taka barki cikin nutsuwa. Faɗowa ta yi akan titin amma ta miƙe ta arta da gudu. Gabaki ɗaya ta barkice kamar hauka sabon kamu. Majina da hawaye sun cika fuskar ta kaca-kaca. Wani ne ya riƙe ta gamgama jikinsa cikin murya mai sanyi ya ce, tsaya ki ji ‘yata. Ina ba zan tsaya ba har sai na tabbatar da yana raye. Kukanta take rerawa tana zillewa.
A cikin mota ya sa ta ta ƙarfin tsiya, sannan ya tada motar ya bi bayan ɗan sandan da ya yi bayani a gaggauce saboda al'ajabi. Tuƙi dattijon yake yi, amma cike da mamakin irin wannan so da ƙanwa ke yi wa yayanta. Duba da zamani, zumunci ya koma ƙiyayya, babu ruwan ɗan uwa da ɗan uwa. Idan ma kana da arziki sai a haɗa da ɗan uwanka a cutar da kai, shi yasa kowa baya yarda da kowa. Amana ta yi ƙaranci, an yi watsi da zumunci dangin ƙauna. Ko Hassana da Husaina na wannan zamanin kallon kitse suke wa juna. Da wannan tunanin ya isa asibiti, sannan ya yi fakin ya buɗe mota ta duro. Ɗan sanda cikin zafin nama ya yi gaba ta bi bayansa ita da mutumin da ya ɗauko ta. Tana zuwa gaban gadon da Jadwal ke kwance, ta rasa ma me za ta yi, kuka ko ihu. Duk ilahirin gangar jikinsa ba ka ganin komai sai bandeji. An ɗaure shi ta ko'ina. Fuskarsa ta kumbura, haka ma leɓensa. Cikin jimami ta silale a ƙasa tare da riƙo hannuwansa. Yana wani numfashi sama-sama, yana jin hannunta cikin nasa ya ce, "Ashna, kin ga yadda ƙaddara ta faɗa min yau ko?" Kuka ta fashe da shi ciki-ciki, ya yi ƙarfin hali ya ce, "Ki daina kuka Ashna, komai da kike gani yana da silar faruwa. Ki yi min addu'ar samun sauƙi in ci gaba da taimakon zumuncinmu daga inda na tsaya." Maimakon yin shiru ta ƙara volume ɗin kukanta. Hannunsa ya zare a nata ya lalubi fuskarta ya ce, "Zubar hawayenki Ashna ƙarin raɗaɗi ne ga zuciyata. Don Allah ki yi shiru, ba na son kina wa ƙaddarar ki kuka, domin hakan nuni ne da baki karɓi saƙon Ubangijinki ba." "Ba ƙaddara ta nake wa kuka ba yaya, halin azabar da kake ciki ne. Hankalina baya bani damar ɓoye girman baƙin ciki." Fuskar ta ya shafa ya ce, "Allah ya bani lafiya Ashna." Ta ce, "Amin." Mutumin da ya kawo ta duk da bai san ko su waye ba, ya lura suna cikin kuyangar ƙunci. 10,000 ya zaro ya ajiye musu ya ce su ƙara na magani. Haka ya fita ya bar Ashna. A gefen Gimbiya Hurul Ainu kuwa zaune take cikin turakarta, riƙe da hoton Yarima Ubaid, ta ƙura masa ido cikin tsananin so da ƙauna. Yana sanye ne cikin kayan sarauta a kan doki, ya ɗan yi murmushi, kumatunsa kowanne gefe sun lotsa. Sajensa luf-luf kwance a gefen fuskarsa. Hawaye ta ji sun gangaro mata suna ɗiga a kan hotonsa. Cikin sigar damuwa, Kuyanga Ladidi ta ce, "Haba ranki ya daɗe, akan so kike zub da hawayenki masu daraja da ɗaukaka?" Ba tare da ta ɗago ba ta ce, "Shi ne mijin da na fi so da komai a rayuwata. Shi ne namijin da na karɓi shahadar sonsa tun haɗuwar farko. Ina son Yarima Ubaid so mai wuyar fassara da misali. Shi ne kaɗai namijin da zai tozarta ni murmushi ya bayyana a fuskata. Sai dai kash, na kasa farautarsa da kyawuna da kuma kwarjinina." Tana kawowa nan ta yi shiru. Kunnuwanta suka dinga aman maganar da ta jefa ta wannan yanayi. Cikin nutsuwa ya ce, "Ina baki haƙuri akan buƙatarki, ki daina bibiya ta, tunda ta zo duniya na karɓi shahadar santa." Hawaye ta ji sun sake tunkuɗo mata masu kaifin zafi. Zumbur ta miƙe tsaye ta ce, "Ina, ƙarya ne, wace ce ita?" Ta yi taku huɗu daga inda take, ta ƙara duban hoton Ubaid da ke manne a jikin bango. Ta ce, "Wallahi tallahi sai na jiyar da kaina daɗi ta hanyar auren ka Yarima Ubaid, kai ne irin mijin da nake so. Shekaru 7 ina roƙonka zan yi magana mai muhimmanci da kai, sai yau ka bani dama. Amma ka soka min maganar da ta fi gasasshen dutse zafi a ƙoƙon raina." Kuyanga Ladidi ta ce, "Da za ki bani dama ranki ya daɗe, da na gaya miki wani sirri." Inkiya ta yi da idonta alamar menene sirrin. A kunne ta raɗa mata cikin zumuɗi ta ce, "Anya za a yi nasara?" Ta ce, "Sosai." A gefen Ubaid kuwa zaune yake a gaban mahaifiyarsa cikin sanyi da nuna tsantsar soyayya. A natse take magana tana faɗin, "Haba Ubaid, me yasa kake nuna halin ko in kula ga 'yar uwarka bayan ka san shi so ba shi da hijabi, kuma babu abin da yake tare shi idan ya yunƙuro?" Jin yayi shiru ta ƙara matsowa dab da shi ta ce, "Don Allah Ubaid, ina roƙo," da murya mai taushi, "ka so Hurul Ain ka cika burin mahaifinka na auren jinin sarauta." Hawaye ne suka salalo masa ya ce, "Ina baki haƙuri mamata, kin zo min da abin da ba zai yiwu ba, saboda bakin alƙalami ya bushe. Na riga da na karɓi shahadar santa. Ƙiris ya rage min na mallake ta mama." Kallonsa ta yi ta ce, "Na baka wata ɗaya ka yi shawara, mafarkinka kake so ko zaɓin raina?" Tare da ficewa daga ɗakin rai a ɓace, murmushi ya yi tare da lumshe idonsa, zuciyarsa duk babu daɗi. Tsayin mintuna idanuwansa na rufe, can murmushi ya subuce masa. A zahiri ya ce, "Allah yana tare da ke Jina, Zan kasance farin ciki mai yalwar faɗi da rassa a cikin zuciyarki. Na yi rantsuwa zan tattala ki tattalin da a tarihi ke ce za ki zo sahun farko a jinsin 'ya'ya mata. Miƙewa ya yi, idanuwansa suka ciko da ƙwalla. Ya haɗe hannayensa guri ɗaya ya ce, "Allah ya sa ki ce kina so na a duk lokacin da muka haɗa fuskokin mu jina." A gefensa Ashna a zaune take, har yanzu hawaye na mata tsiyaya. Tsayin lokaci Jadwal ya murgina cikin raɗaɗin zafin ciwo ya ce, "Wayyo Allah, Ashna." Cikin shashshekar kuka ta ce, "Yaya Jadwal." A galabaice ya ce, "Kina ina?" Ta ce, "Gani nan." "Don Allah ki min addu'a, ba ni da lafiya. Jikina duk ciwo yake min." Hawaye ne suka ƙara tunkuɗo mata ta ce, "Ina kan yi maka addu'a, yayana." Hannunta ya riƙo ya ce, "Ki kwanta, dare ya tafi. Na ji iskar dare ta canja. Mutane sun ɗauke sawu. Kar wani abu ya baki tsoro." "Bacci ba zai iya ɗauka ta ba, yaya." Murmushin ƙarfin hali ya ce, "Ki yi haƙuri Ashna, ki daina kuka. Da sannan Allah zai wanzar da lafiya a gangar jikina." "Ba ni nake kukan ba yaya, shi yake yin kansa. Ina cikin fargaba da tsoro mafi girman tsoro. Ina ganin numfashinka na yin sama yana dawowa. Ka roƙa min Allah kar ya zare ranka ya bar nawa a bangon duniya." Gam ya riƙo ta, ta kwanta a filon da kansa yake, kasancewa babu filin kwanciyar ta ƙirjinsa sakamakon ciwon da ke gurin. Shashshekar kukanta kawai ke tashi ƙasa-ƙasa, cikin rauni ya ce, "Ya isa haka Ashna, kin san Allah shine ke mulkin rayuwar kowa. Bai yi kowa don kowa ba, uwa da uba sukan rasa rayukansu, ya bar jaririn cikinsu domin hakan ya zama izina ga mutanen duniya." Hannu ta kai da sauri ta toshe bakin Jadwal, ta sa ɗaya hannun ta toshe nata. Suka balle da wani sabon kuka. Cikin wata murya da Jadwal ne kawai ke fahimtar me take faɗa, don kuka ya ci ƙarfinta. "A'a yayana, ka daina, ba na son ji. Na fi jariri maraici, domin shi bai san daɗin uwa da uba ba. Jadwal, idan na rasa ka rayuwata ta ƙare. Birnin Kebbi ba za ta iya ɗauka ta ba. Kaico da rayuwar da zan gudanar babu kai ɗan uwana. Ka tuna kai ne uwata kuma kai ne ubana sannan ɗan uwa. Wayyo Allah, yaya girman baƙin cikin wanda ya rasa waɗannan ba zato ba tsammani zai kasance?" Hawaye ji sun sarnano masa masu masifaffen zafi, domin babu ko shakka Ashna gaskiya take faɗa. Ko shi ya rasa ta ya san sai in Allah ya zana rayuwarsa a doron duniya. Sun ɗauki lokaci babu mai rarrashin wani. Can Jadwal ya shafi gashin kanta ya ce, "Allah yana tare da mu Ashna, mu yi tawakkali da ƙaddarar mu, da sannu zai saka mana." Bata ce uffan ba sai ajiyar zuciya da take saukewa da sauri-sauri. Suna haka har aka kira sallar asuba. Miƙewa ta yi ta sa gefen hijabinta ta share fuskarta. Jijiyoyin kanta sun yi ruɗu-ruɗu. Idanunta jajir, ko buɗe su ba ta sanyi saboda ta yi kuka na ban mamaki. Haka ta darfafi wani gado da ke maƙwabtaka da su, ta roƙi ruwa ɗaya aka bata. Alwala ta yi amma ta kasa shiga masallaci. Gani take idan ta yi nisa za ta iya rasa Jadwal. Ciki ta koma gaban gadonsu ta tada sallah tana karatu tana kuka. Tana cikin sallah masu shara suka zo. A gaggauce ta ƙare saboda bala'insu. Wai ga masallaci can saboda dabbanci ta zo nan tana sallah. Ko azkar bata sami ba ta yi waje. Jadwal kuwa tun lokacin da ake wa Ashna faɗa yake shigaggen kuka. Ya ce, "Allah sarki talaka bawan Allah, ko jinya yake ba a sassauta masa, ko yaushe ne talaka zai ji daɗi?" Zuciyarsa ta bashi amsa da cewa sai an ƙare hisabi sun amshi makomarsu ranar alƙiyama gaban alƙalin da babu cin hanci bare rashawa. La haula wala quwwata illa billah ya furta da ƙarfin gaske. Zahiri domin wannan wuni ne mai ban tsoro, kowa ta kansa yake yi. Uwa ba ta son ganin ɗanta, haka zalika ɗa baya son ganin uwa. Mata idan ta haɗu da mijinta wanda take tsafe-tsafe saboda shi, za ta yi tsaki ta kawar da kai gefe. Babu maganar "I love you" ko kuma "no kishiya in my policy." Wucewa za ta yi abinta kawai. Haka Jadwal yake ta faman jajanta al'amarin. Ashna kuwa tun fitar ta tsayawa ta yi a gaban wata bishiya ta kifa kanta, ita kaɗai ce ta san me take ji a cikin zuciyarta. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan labari mai suna Rayuwar Banuja. Sai ku tara shiri na gaba domin jin mu ɗauke da ci gaban labarin.
Muradin zuciya, shirin White Blood.